Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka, Hausa Studio. Ashe dama a cikin masu aikata laifin garkuwa da mutane ko kuma masu yin kidnapping har da ƙananan yara mata a ciki a masu ba da wannan gudunmawa wajen kame al'umma. Mai sauraro, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shiryen da suka shafi Najeriya gami da Arewa baki ɗaya. An kama yarinya 'yar shekara 16 mai garkuwa da mutane a jihar Naija. Wannan labari dai jaridar Blueprint ce ta rawaito shi. Rundunar 'yan sanda ta jihar Naija ta yi nasarar kashe wani mutum da ake zargin cewa yana ɗaya daga cikin masu aikata laifin garkuwa da mutane. Sannan sun kama wata yarinya 'yar shekara 16 da ake aikata wannan ta'asa da ita. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda na jihar, wanda aka fi sani da ASP Wasi'u, wanda ya bayyana hakan a wata sanarwa da aka fitar a jiya, ya bayyana cewa an kama waɗanda ake zargi gami da wasu muggan makamai a hannunsu, wato bindigogi, a ƙaramar hukumar Mariga da ke jihar Neja. Har yanzu dai waɗanda ake zargi suna tsare a State CID da ke jihar Neja, ana nan ana gurfanar da bincike game da su, sannan a tambaye su a ina suke samun waɗannan makamai da kuma cewa su wane ne abokan aikinsu. Kama wannan yarinya dai da aka yi ya ba mutane matuƙa mamaki, domin kuwa ba a taɓa tunanin za a sami yarinya mai irin shekarunta da aikata irin wannan mummunar ta'asa ba. Lalle kam zamani ya lalace, ko kuma mu ce al'ummar wannan zamani sun lalace. Allah Ubangiji ka tsare mu ka kare mu, Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i da yake damun arewa maso yammacin ƙasarmu Najeriya. Mai sauraro, kar ka manta ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shirye. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka, Hausa Studio.